بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan rana ta Lahadi, a yammacin Lahadi 28 ga watan Safar, wata na biyu kenan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444 hijiriya, wanda ya daidai da 25 ga watan tara shekara ta 2022 miladiya. A cikin ci gaba da karatu da muke yi na hasken musulunci a wannan littafi Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin, wanda shike muna karanta tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun kafin haihuwarsa har zuwa haihuwarsa, da irin gwagwarmaya da aka yi kafin haihuwarsa, da yadda Yahudawa suka nemi su hallaka shi, hakanan kuma da yadda wato Ƙuraishawa su tarbe shi yayin da yake cikin ƙuruciya, da yadda suka ƙaunace shi har suka sanya mishi suna Al'amin, har ya shekara 40 a cikinsu. Daga kasancewan shi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, Allah maɗaukin sarki ya ba shi wata mu'ujiza, wanda wannan mu'ujiza ita ce Alƙur'ani, ya zama gagarabadau, har zuwa yau an kasa samun wanda zai ci gyaransa, domin Allah maɗaukin sarki da ya halitta to shi ya saukar da Alƙur'anin. Ala ya alamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Duk wani wanda yake ji da kansa, Allah ya ƙalubalance su su zo ma da kwatankwacin Alƙur'ani, sun kasa, su zo da kaman aya sura 10 a ciki sun kasa, kai su kawo kowane irin kama wanda zai zama Ƙur'ani ne. Larabci dai harshen su ne, kuma da larabcin aka sauka da Alƙur'ani, amma har yau ya zama gagarabadau. Babu wani abu da za a rubuta shi ya shekara a shekara 23, sannan ya shekara 1400 da wani abu, amma har yau ba a sami gyara ko ƙwaya ɗaya ba. Wannan sai Alƙur'ani mai girma. Karatun tarihi shi ke nuna mana wato musan waye annabin da Allah maɗaukin sarki ya saukar mana, ya kawo mana shi, ya aiko mana shi, kuma wane ne, menene addinin musulunci, ya addinin musulunci ya taso, ya ya rayu, ya ya kawo gare mu, suwaye suka ba da gudunmawa har wannan addini ya iso gare mu, ya ya kamata mu mu'amala da su, wane izina za mu ɗauka a cikin laburbura da Allah maɗaukin sarki ya labarta mana a cikin wannan, in ma ijabiyan ko salabiyan. Idan labari ne mai kyau na mutanen kirki, ya za mu yi mu kwaikwaye su, ya za mu yi mu ƙaunace su, ya za mu yi mu aikin da suka yi. Idan labari ne na mutanen wofi wanda yake ba su aikata aikin alkhairi ba, ya za mu yi mu kaucewa wannan abin, ya za mu yi mu roƙi Allah ya tabbatar da dugaduganmu akan abin da shi yake so. Wannan shine abin da tarihi yake nuna mana, ba wai kawai mu ji daɗi mu ji kaza ya faru, kaza ya faru, shikenan mu wuce ba. Yaya za mu gada abin da ya faru da halin da muke ciki na wannan zamani da muke ciki? Saboda haka a littafin da ke wuri na inda muka tsaya shafi na 55 ne, amma a wancan a ɗaya littafin shafi na 45 ne, 40 daidai, shafi na 40 daidai. So za mu ji inda za a tashi. Mun riga mun yi bayani akan daga cikin waɗanda suke istihza'i wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Uqba bin Abi Mu'id, wanda shi mun yi magana akan shi, mun kare kisarsa. Za mu je na gaba wanda yake yana daga cikin Manya-manyan masu gaba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ke yana wa annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi na cin mutunci, tambayoyi yar ƙure, tambayoyi na wanda yake hankali ba zai karɓe su ba, kamar yadda za ku ji. Bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن جماعة المستهزئين العاص بن وائل السهمي القرشي، والد عمرو بن العاص، كان شديد العداوة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان يقول: غر محمد أصحابه أن يحيوا بعد الموت، والله ما يهلكنا إلا الدهر.
Sallallahu alaihi wasallam.
فقال الله ردا عليه في دعواه في سورة الجاثية: وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وكان عليه دين لخباب بن الأرت أحد رجال المسلمين، فتقاضاه إياه، فقال العاص: أليس يزعم محمد هذا الذي نعم، أليس يزعم محمد هذا الذي
Yad'umu la gyara mana. Yaz'umu za'ama yaz'umu.
أليس يزعم محمد هذا الذي أنت على دينه أن في الجنة ما يبتغي أهلها من ذهب أو فضة أو ثياب أو خدم؟ قال خباب: بلى. قال: أنظرني إلى هذا اليوم، سأوتي مالا وولدا وأقضيك دينك. فأنزل الله في سورة مريم: أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Na'am. Wannan daga cikin masu isgilanci da cin fuska da cin zarafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wannan addinin akwai Al'as bin Wa'il. Al'as bin Wa'il bin Hashim, wani lokaci aka ce sunansa Hashim bin Sa'id bin Saham bin Amr al-Qurashi as-Sahmi, wa ummuhu as-Salma min bani Bali, wa huwa Abu Amr bin al-As al-ma'ruf, sahabin nan mashahuri, ikon Allah, ya khuruju al-hayy min al-mayyit wa yukhruju al-mayyit min al-hayy. Ga ɗansa sahabi, babban sahabi wanda yake mashahuri ne, Amr bin al-As. To shi As ɗin yanzu ake magana akan shi. Shi wannan As min zu'ama'i Quraish wa shakhsiyat Quraish fil jahiliya, ya kasance daga cikin jagorori ne kuma mutum ne mai daraja a zamanin jahiliya, kuma yana daga cikin hukamul Arab, masu hukunci a ciki, kuma shugaba ne na Bani Sam a harbin da in kuka lura a harbin Fujjar, in za ku iya tunawa da muka yi, shi shugaba ne wanda ake tattaunawa da shi a matsaloli na zaman lafiya da yaƙi. Amma kuma kafiri ne, mushriki, matsafi, mai bautan gunki. Sannan kuma a harshen yanzu likita ne na dabbobi, domin duk ciwon da dawaki suke yi yana iya magance shi. Saboda haka ya riski musulunci kuma ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama yana daga cikin matsananta wajen husuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma musulmai. Ya tsani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsani musulmai, ya tsani musulunci. Shi ya fi kowa daga cikin mushrikai yin istihza'i ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman abin da ya shafi tauhidi, abin da ya shafi aqida, da kuma abin da ya shafi hukunce-hukuncen musulunci, kamar yadda za ku ji. Ya kasance yana daga cikin wanda suke kibce da yamuce da yafice, kuma suke walakanta fuqara'ul muslimin, suna tozarta fakirai daga cikin musulmai, suna nuna cewa su ba komai ba ne.
Yana daga cikin na gaba-gaba wajen cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bi dukkan hanyar da zai bi don ya ga ya toshe kafar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai sadar da wannan risala da Allah maɗaukin sarki ya ɗora mishi. Bai kasance ba, bai gushe ba, ya zama wato ƙadangaren bakin tulu wajen wato kare ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ya isar da saƙonsa, har ya kai lokacin da Allah maɗaukin sarki ya hallakar da shi a wani ƙauye da ake kiran shi Abuwa, tsakanin Makka da Madina ƙauyen yake, wanda suka tafiya a da da yake ana tsayawa sun san wurin. A nan ne Allah maɗaukin sarki ya karɓi ran shi, ya faɗo daga bayan wato jakinsa a wani kwalolo, ya faɗi ya fasa kanshi a shekara ta farko bayan hijira ta manzan Allah sallallahu alaihi, nan take Allah ya karɓi ran shi, ya hallaka. Saboda haka wasu ruwaya ta ce a sai bayan da aka hijira da shekara 3 sannan ya hallaka. Kaga in haka ne ya tsetse bayan hijira ma da shi aka yi ta kulle-kullen makirci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine malam yake cewa min jama'atul mustahzina al-As bin Wa'il as-Sahmi al-Qurashi walid Amr bin al-As, kamar yadda na yi bayani, kana shadidul adawa da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wato yana da tsananin adawa, ƙiyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan mutum yana tsananin ƙiyayya da kai, in ƙiyayya ta kai ƙiyayya, duk abin da kai ba zai gani ba, idan shi ya rufe, ƙiyayya kawai ita ce a zuciyar shi. Kamar yadda muka gani yanzu ƙiyayya ga al'umman musulmai, idan musulmi ne kowane ne, kowace irin ƙabila ne shi, idan dai yana cewa la ilaha illallah Muhammad rasulullah, wanda suke ƙiyayya da musulunci suna ƙiyayya da shi, ba sa saurara masa, wai dan shi ƙabilarsu ne ko dan shi kaza ne. Saboda haka ƙiyayya wata babban aba ce. An ga wurin shafi na 50 ne za ka duba, shafi na 50 ka gani yawa, a fakara ta farko ta biyu. Wa kana yaqulu garra Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ashabahu, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi yana rudan sahabbansa, yana rudinsu, yana gaya musu abubuwan da ba haka ba. An yahayu ba'dal maut, yana bayyana musu cewa za a tada su bayan mutuwa. Wannan me yake nunawa? Yana nuna shi bai yadda da tashin alkiyama ba, ƙarya ce wannan. Kuma haka duk wanda yake mushriki ne bai yadda da tashin alkiyama ba. Wallahi ma yuhlikuna illa dahar, ya rantse da Allah cewa ba abin da yake hallakar da mu sai zamani. Ma'ana da ba mu ba ne, iyayenmu ne, iyayenmu sun zo sun tafi, yanzu mu ne, sannan kuma wanda za su gaje mu 'ya'yanmu ne. Amma wai maganan a tada wani a masa hisabi ranar tashin alkiyama, in yayi alkhairi a bashi alkhairi, in yayi sharri a mayar mishi da sharri, wannan babu shi. Wannan shine kuma har yanzu akwai masu wannan tunanin. Shiyu'iyun ai kaga ba su yarda akwai Allah ba, su suna ganin kawai komai zamani ne kawai, za a ce maka nature ce take yin abu. To ita nature waye yi ta? Ita ɗabi'a ɗin ya kamata mutum ya yi tunani mana. Ai duk mutumin da ya zo, da za ka zo ka samu kufai na masallaci, ka gani alaman cewa nan an gina masallaci ne, an yi sallah, an yi komai, duk abin da zai nuna maka da kaga ƙofofin nan ka san akwai kafinta da ya yi shi, da kaga kujerar nan da tebur ɗin nan ka san akwai kafintan da ya sassaka, ko da kaga ginin nan ka san akwai magini mesin da ya ginin da shauransu. So da ganin sama da ƙasa da duwatsun nan akwai wanda ya yi. Saboda haka hankali salim wanda yake ba gurɓatacce ba, da ganin ayyukan Allah ya san wannan na Allah ne, ba mutum ne ba. Tunda kaga dai numfashin nan da kake yi baka sanya kai yake shiga ba, baka sanya yake fita ba, ba hannunka ba siɗiɗi ba saɗaɗa haka ke ganin shi. Ranar da duk hancinka ya toshe, maƙogwaronka ma ya toshe, bakin ma babu, wala idan ka zai fito, sai ka rasa yadda za ka yi. Saboda me? Saboda numfashin kana so ya fito amma ba zai fito ba. A nan za ka ga idan mutum ya raina fata.
Ashe akwai wanda yake sanya maka numfashin nan, akwai wanda yake shigar da shi, akwai wanda yake fitar da shi. In ka tsaga jikinka za ka ga jini, amma kuma in baka da lafiya za a ɗura maka jinin, za a ɗura maka ruwa, haka ne ko? Amma waye ya taɓa yanka jikin shi ga ruwa na fita? To waye wannan hikimar? Sai Allah. Nonon mace idan ɗa yana sha yana zuƙowa, nono ne fari tas tacacce, ya sha ya ƙoci. Kai da zaka kama nonon ka yanka kuma jini ne zai fito, wannan nonon ba shi zai fito ba. Waye wannan hikimar? Allah maɗaukin sarki. Idanka in ka toshe haka, in ka toshe idanka ɗaya, ɗayan nan za ka gani iya gefe ɗaya kawai za ka gani. In ka toshe wannan ma, to iya gefe ɗaya kawai za ka gani, wannan gefen ba ka gani ba. Amma in ka buɗe su komai kuma za ka gani, ga launi, wannan ya sa farar riga, wannan ya sa jan riga, wannan ya sa kore. Idan ka yana fayyace maka kowane irin launi. Ga launin kafet ɗin nan kana ganin yadda yake. Waye sanya maka wannan? Inda Allah ya ga dama sai ya sa maka komai ka gan shi ramba ka kasa ganewa. To ashe Allah da ya yi wannan, ya yi wannan jikin, ya gama komai, to zai iya tada shi kuma bayan ya mutu. Abin da ake so a nuna musu kenan, shi wannan kafiri bai yadda da wannan ba. Ina muka tsaya? Qala Allahu raddan alaihi. Bayan ya ce wa ma yuhlikuna illa dahar, sai Allah ya mayar mishi da martani. Kar ku manta mun ce duk lokacin da wani ya tsokani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi dan gatan Allah ne, shiru yake yi kawai, sai Allah ya mayar masa da martani. Kuma wannan martanin da ake mayarwa ya kamata su yi imani, domin lokacin da suke faɗa yana yiwa a nadinsu ne, a kulob kulob ɗinsu ne, a mazaunansu ne. Manzon Allah ma baya nan, bai san me ake ba, amma sai su ji wahayi ya zo ya bayyana nassin abin da suka faɗa. Allah yake cewa wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya, suna cewa ba komai bace wannan rayuwa face rayuwar mu ta duniya, na mutu wa na haya, muna mutuwa muna rayuwa. Wannan jil din yana mai makwafin jil da ya wuce. Wannan generation idan sun zo sun gama, so sai wani generation din sai ya zo sai mamaye wannan wurin. Saboda haka kakanni sun zo sun yi, iyaye sun zo sun tafi, yanzu kuma mun muna kai, gobe kuma 'ya'yanmu, jibi kuma jikokinmu. So ba wani maganan komowa. Wa ma lahum bi dhalika min ilm, jahilai ne, ba san ilimin wannan ba, ba su da ilimin sanin haka. Inhum wa ma yuhlikuna illa dahar, ba abin da ke halakar da mu sai karewan kwana, zamani, tsufa ya zo, amfanin mutum ya kare sai ya mutu. Kuma har yanzu akwai wanda suke da wannan tunanin. Wasu suna tunanin idan kun mutu aka je aka binne ku, ku ne kuke riɓewa kuke zama fetur, a zo kuma ana amfana da ku da shauransu. Wannan ai sakarci ne. Wa ma lahum bidhalika min ilm, sanin za a tada su ko ba za a tada su ba, ba su da ilimin wannan. Inhum illa yadhunnun, wannan zato kawai suke yi. Zato wannan bi ma'ana tana babunta. Akwai zato da yake zuwa da yaƙini, ma'anan shi yaƙini ne. Akwai kuma zato da yake zuwa da ma'anan zato ba yaƙini a cikin shi. To shi wannan abubuwa sun faru da yawa. Wa kana alaihi dainun li Khabbab bin al-Art. Wa kana alaihi, kun gane akwai bambanci, wa kana lahu, wa kana alaihi dainun. Khabbab bin Art shi ke bin shi bashi, wato shi ya ci bashin Khabbab bin Art, ahadu rijalil muslimin, ɗaya daga cikin bijimai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fataqadahu iyahu, sai ya nemi ya biya shi bashinsa, ya bashi bashin shi. Faqala al-As istihza'an, yake shi As yake yana izgilanci, alaysa yazu umu Muhammadun hadha alladhi anta ala dinihi, ka kaman wani wanda bai san shi ba. Shin Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba yana raye cewa wannan da kake kan addinin shi, wanda ka bar addinin iyaye da kakanni ka koma addinin shi, ba yana raya cewa anna fil jannati ma yabtaghi ahluha Cewa aljanna akwai abin da 'yan aljanna suke kwaɗayi, suke so, min zahabin, na daga gwalagwalai, aw fiddatin, ko tagulla, aw thiyabin, ko tufafi na alfarma, aw khadamin, ko masu musu hidima. Qala Khabbab: bala. Yace haka ne, manzon Allah ya mana bishara da wannan aljannan, ko mu ne 'yan aljannan, kuma za mu shige ta, kuma za mu samu wayannan abubuwan. Faƙala fa anzirni. Yace to tunda haka ne, in a aljannan ne ma, to mu ne muka fi cancanta mu shiga aljannan, ba ku ba. Saboda haka ka jira, yadda Allah ya ɗaga ni a nan duniya, haka ya ɗaga, haka kuma zai ɗaga ni a lahira. Yadda ya fifita ni a kanka a duniya, yadda yake gani kenan, haka zai fifita ni. Mu ne za a ba wannan abin. Fa anzirni ila hadha al-yawm, ka jira, ba zan biya ka bashin ka ba sai mun je wannan ranan. Fa sa'utiya malan, a wannan lokacin za a zo min da dukiya wanda ba ta da iyaka, wa waladan, da 'ya'ya, wa aqdi ka dainaka, a lokacin ne zan biya ka, amma yanzu ka yi abin da za ka yi, ba zan biya ba. Fa anzalallahu ta'ala, Allah maɗaukin sarki sai ya saukar da afara'aita alladhi kafara, ba ni labari. Abin da yasa kalmar ra'aita take zuwa bi ma'ana akhbirni, ana amfani da kalmar ra'aita domin wanda ya ga abu kuru-kuru shi ya kamata ya ba da labari, ba wanda ya ji ba. Akwai wanda ya ji da kuma wanda ya gani. So akwai bambanci tsakanin ruwayan wanda ya ji, domin shi an haikaito masa ne. A yanzu da za mu yi magana, in gaya wa Wambai magana a nan da raɗa, ba wanda ya ji, Wambai ya gaya wa sarki, dagaci ya gaya wa kowane ne, mu ce mu kekewaya, mu kekewaya, wallahi kafin maganan ta kewayo ta dawo nan, an canja ta gaba ɗaya, ta canja. Amma wanda ya ga abu, in ya tashi ba da labarin, zai bayar sosai. Saboda haka Allah ya ce to ba ni labari ga wanda ya kafirta bi ayatina, ya kafircewa ayoyinmu. Kullum ina bayani akan ayoyi kashi biyu ne. Akwai aya alkauniya, wanda ba ruwan mutum, ba tsakin shi, ba komai ɗin shi, zuwan rana da zuwan dare. Akwai wani ƙoƙari da kake yi don rana ta zo? Hatta baccinka da kake yi, ba wani ƙoƙari da kake yi. Gaya min, ya kake bacci? Kai kanka zuwa kake kai kake kwanta ka jira ikon Allah, ko ba ka ba ne? Ka yi shiru kana saurara, baccin ya zo ya kwashe ka kuma baka sani ba, har sai an zo an tashe ka. Wannan ba hannunka a ciki. Ruwan nan da ake sauko mana shi, kun gani, da ake sauko mana shi, ba hannunka a ciki. Ka ɗauki masara ka sa a ƙasa, maimakon ta riɓe sai kuma ta fito maka da zanganniya, ta fito maka da wasu masarorin da masu ɗimbin yawa. Ba ruwanka a ciki, baka sani ba. Shi sa a cikin suratul waqi'a, ko iza waqa'atul waqi'a, da Allah ya dinga bayani akan, yana tambayoyi akai, yana tambaya. To duk inda ya zama na cewa ba ruwanka, ba tsakinka a ciki, Allah baya ma rantsuwa a ciki. Amma inda yake kai kana ganin kayi wani ƙoƙari, akwai ƙoƙarinka da kai na wani abu kamar noma, ai mutum yana ganin shi ma ya taɓuka komai. To wajen amsan sai Allah ya sake ƙarfafawa don ya nuna cewa ba fa ƙoƙarinka ba ne. Ala kulli halin, Allah maɗaukin sarki yana mayar masa da martani wanda ya kafirce da ayoyin Allah kauniya kuma ya kafirce wa ayoyin Allah shar'iyya. Ayoyin Allah shar'iyya shine hukunce-hukuncen da Allah ya ba mu. Allah ya ce a azumi, a yi zakka, a yi kaza, a yi kaza, a bar kaza, a bar kaza. Wannan su ne ayoyi na Allah shar'iyya. Ayoyi na Allah kauniya kuma suna zuwa ga kowa da shauransu. Allah yana cewa wannan da ya kafa cewa ƙala, yana cewa la'uta yanna malan warada, lalle za a bani dukiya da kuma 'ya'ya. Kaga abin da ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi baya wurin, da shi da ɗaya daga cikin sahabbansa ne. Aya ta sauko daga fauka saba samawat tana bayanin nassan abin da ya faɗa. Attala al-gaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda, shin ya tsinkayo gaibi ne, ya san abin da ke fake, ya san abin da zai faru ne ranar tashin alkiyama, ko yana sallah ne? Yana sallah ne?
Me yasa na fassara nan yana sallah? Am ittakhadha inda ar-rahman ahada, al-ahad alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar. Wannan wanda yake da wani alkawari na cewa zai samu aljanna, zai samu jin daɗi, shine wanda yake sallah. Wanda ya sallah yana da amana tsakanin shi da Ubangiji. Saboda haka sun yi wani jinga ne da Ubangiji cewa in yayi kaza yayi kaza za a bashi kaza. Na farko bai san gaibu ba, na biyu shi ba musulmi ba ne, baya abin da Allah ya ce. Sharaɗi ne na abin da Allah ya ce a yi, idan ka yi shine shi kuma ya alkawari zai sa ka aljanna. To shi ba ɗaya bai san wa'annan ba. Wanda suka bai imani da gaibu ba, wanda suka yi imani da gaibu su Allah ya yaba. Alif lam mim zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaga mu'minai kenan. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa'annan su ne suke cikin shiriya domin sun yi imani da gaibu, abin da ke fake, abin da hankali baya iya ɗauka, abin da an gaya maka inda da hankali ne ba za ka yadda ba, amma abin da yake imani ne sai ka yadda da shi. Kuma suna gabatar da sallah. To shi ba ɗaya daga ciki, bai imani da gaibu ba, sannan bai gabatar da abin da Allah ya ce gabatar. Kalla, Allah ya ce lamarin ba yadda yake zato ba ne. Dan an baka dukiya a nan, dan an baka mulki a nan duniya, dan an ɗaukaka ka a nan duniya, bai nuna a lahira kana da wannan ɗaukakan ba. So da dama za mu ga wanda suke maɗaukaka ne a duniya sun zama wulaƙantattu a lahira, tozatattu a lahira. Wanda muke ganin kaman tozatattu ne a duniya, wulaƙantattu ne a duniya, su ne suke zama maɗaukaka a lahira. Saboda haka Allah ya ce lamarin ba haka ba ne. Sanaktubu ma yaqul, da sannu za mu rubuta, za mu lizumta mishi abin da yake faɗan nan, za a lizumta mishi. Wa namuddu lahu min al'azabi madda, sannan za mu ninninka mishi azaba saboda izgilancin da ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da izgilancin da yake wa addinin musulunci. Azabar da za a mishi, in za a mishi azaba da ta kwana 10 ne, to za a ninninka ta ta zama ta shekaru da shekara wanda ba ta da iyaka. In har Allah ya ce zai tsananta maka wajen azaba, zai tsananta wa mutum wajen azabtar da shi, to waye kuma zai zo? Ba maganan fa ɗaukaka ƙara. Da annahu la mu'aqqiba li hukumihi. Allah in ya riga ya hukunci ba wanda zai zo kuma ya zana. A nan in aka je alƙali ya maka hukunci, sai ka je kotu ta gaba da shi, ko in wannan ma ta ki sai ka kai high court. Idan abin ya ki sai ka kai Supreme Court, wanda suke kiran Allah kotun Allah ya isa. Ita ma Supreme Court in ta yanke ta gama, to ba dama, ba inda zaka je, sai dai ka haƙura. To Allah maɗaukin sarki in ya yanke hukunci ya gama. Shi dama babu magana ɗaukar ƙara. Kuma shi a lokacin da zai hukuncin ba wani alƙali da zai hukunci, shi kaɗai ne zai hukuncin shi. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya bayyana cewa zai azabtar da shi azabtarwa. Wa narsuhu ma yaqulu, abin da yake cewa zai samu na dukiya da 'ya'ya da shauransu, mu ne za mu gaje. Allah ne yake yarisul ardu wa man alaiha, duk abin da ke sani Allah zai gaje shi. Wa ya'tina farda, kuma zai zo mana tsuransa, yadda ya shigo duniya haka zai fita babu komai. Bari mu ji, domin malam ya taƙaita bayanin ta'annuti da ta'addancin wannan asi ɗin. Sunan shi ma gara mu kiran shi asi, mai saɓan Allah ko? Ya zo wata rana, ja'a ma'a jama'atin ala shakalatihi, ya zo ga mutanen da suke tare kafirai masu yin izgilanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu ya Muhammad, suka ce ya Muhammadu, law ja'ala ma'aka malakun yuhaddisu an-nasa wa yara ma'aka. Ka zo kana ce mana kai annabi ne, kai Muhammad ɗin da muka san ka, muka san lokacin da aka haife ka, muka san iyayenka, muka san kai talaka ne, muka ka zo duk a rasa wanda za a aiko a cikin wannan birnin, a rasa waye za a aiko sai kai. Inda gaskiya ne da Allah ya sanya mala'ika tare da kai, kuna zuwa duk inda ka je kai bayani sai mala'ikan ya gazgata ya ce eh, abin da ya faɗa gaskiya ne, ni mala'ika ne.
Allah ya mayar mishi da martani a wata sura can: walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Ai da an sanya shi, an sa mala'ika ne ma, to da mala'ikan, tunda idan ku ba zai iya ganin mala'ika ba, dole mu canja mala'ikan ya zama ya taho da sifan mutum. To in kuma mala'ikan ya zo da sifan mutum kuma ba za ku yarda da shi ba, za ku ce mutum ne dan adam dan uwanku, domin abin zai rikice muku, ba za ku bambance tsakanin mutum da mala'ika ba, tunda idan ku ba zai iya ganin mala'ika ba. To a nan annan aya ta sauko: wa qalu laula unzila alaihi malakun walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun. Anan Allah ya ce suna cewa da ma an saukar da mala'ika. Allah ya ce da mun saukar da mala'ika din, da yanzu an yi ruwa an ɗauke. Don shi mala'ika in ka saba to zai gama da kai ne gaba ɗaya, ba maganin jinkiri kuma. Ika za ba za ka yi ba, eh to ya gama da kai. Laƙuriyar amr, da lamari ya ƙare, sannan ba za a jinkirta muku ba. Albarkacin samun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka aiko muku shine ake jinkirtawa. La'alla za ku musulunta, la'alla za ku zo, la'alla, la'alla, la'alla kun yi sa'a. Saboda kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ku ni'ima ne, babban ni'ima. Wallahi Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Shi yasa Allah ya bayyana mana: wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah yana ba da labari dan suna cewa a saukan musu da ruwan duwatsu. In dai Annabi abin da kake faɗa gaskiya ne, to a saukan mana da ruwan duwatsu daga sama. Shine Allah ya ce a'a, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum, Allah bai kasance zai azabtar da su ba, wa anta fihim, kuma kai kana cikin su. Sai ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. In dai suna yawan istighfari, to Allah ba zai mai ba, ba zai halakar da su ba. Wata rana wannan bawan Allah kafiri, fajiri, fasiki ya zo tare da mutanensa ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sa'aluhu an qiyamis sa'a. Yaushe ne mata sa'a? Kada me mu, kada me mu tashin kiyama, yaushe ne za a yi tashin kiyaman nan? Sai Allah ya saukar da wannan aya cikin Suratul Araf: yas'alunaka anis sa'a ayyana mursaha. Suna tambayan kan dangane da sa'a, ranar tashin alkiyama, yaushe ne za a aiko da ita, yaushe za ta zo. Qul innama ilmuha inda rabbi. Ka gaya musu ilimin sanin ranar tashin kiyama Allah kawai ya barwa kanshi ya sani. Duk annabawan nan da duk mala'ikun nan ba wanda ya sani nan da za a yi tashin kiyama. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilul gais wa ya'lamu ma fil arham wa la tadri nafsun ma za taksibu gada wa la tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wannan mafatihil gaibi guda biyar ba wanda ya san su sai Allah. Duk wanda ya da'awan ya san waɗannan abubuwan, makaryaci ne shi, ya fita daga addinin Musulunci don ya karyata Alkur'ani. Shi yasa ba a zuwa wajen boka mai sanin gaibu, mai za a yi gobe. Ka je kana neman sa'a a wajen boka, sana'ar da za ka yi, ko kana neman ƙarin girma, yaushe ne za a ƙara maka girma, a ina ya sani? A lokacin da ka je kake tambayan shi, da za ka ce ga wani abu a gaban riganka, a gaba ba a baya ba, a gaban riganka, sai ya sunkuyi da kanshi kafin ya kalla. To wai kuma shi zai ga maka abin da za a yi shekaru masu zuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kadhabal munajjimuna walau sadaqu. Wani lokaci za su faɗa abin sai ya zama musadafa, kaman arashi da muke cewa, ko mutum ya faɗi magana ta dace da abin da wani sai ya ga ce arashi kenan, sai mutum ya ɗauka da shi kake yi, kuma dacewa ne kawai. To Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana ba wanda ya san wannan, ba wanda ya san lokaci. Wala yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard. Duk wanda suke sammai da ƙasai ba su sani ba. Shi yasa mala'ika Jibril lokacin da ya zo ya tambayi manzon Allah sa sama as-sa'a a cikin hadisin sanan hadisi na biyu, sai ya ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Da wanda aka tambaya da wanda ya tambaya duk ba sani ba, sai dai a baka alamanta. Fa akhbirni an alamatiha, an amaratiha ko alamatiha. To sai dai alamomin tashin alkiyama. To Allah madaukin sarki ce ba wanda ya sani, la tatikum illa bagta. Allah ya yi alkawari tashin kiyama ba za ta zo ba sai dai kwatsam, ba wani abu sai dai ta zo muku kwatsam. Allah ya sa ba za ta zo a kanmu ba. Me ya ce? Wala yatikum illa bagta yas'alunaka ka annaka hafiyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakinna aksarun nas la ya'lamun. Wannan istihza'i ne Yana tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaushe ne ranar tashin alkiyama nan da kake ce mana za a tada mu, za a yi hisabin nan? Mu har yau fa, har yau mu ba mu san wannan abu ba. Haihata haihata limatu adu. Tun iyaye da kakanni duk annabawan sun zo kullum tashin kiyama, tashin kiyama, har yau ba mu ga wani abu, ba wani tashin kiyama da za a yi. Suna istiza'i, mutane huɗu suke istiza'i ga manzon Allah sama. Na biyar ɗinsu shine wannan al'asi ɗin, a jikinsu shine wannan ayat ta sauka cikin suratul Hijir, inna kafainakal mustahzi'in. Lallai mu ne za mu wadatar da ke, za mu kare ka daga masu maka istihza'i. Saboda haka idan mutum ya yi imani da Allah maɗaukin sarki, yana koyarwa fi sabilillahi, yana abubuwa, za a yi ta masa izgilanci. To in yayi haƙuri bai rama ba, in yayi haƙuri bai rama ba, to Allah ne zai kare shi. Amma in ya rama, sai Allah ya ƙyale shi. Ba kwa ganin cewa masu zuwa wajen bokaye, in wannan zai je wajen boka, wancan ma zai je wajen boka, wancan ma zai je, to bokan da ya fi ƙarfi shi zai kada shauran. Haka ne? Amma idan duk masu zuwa wajen boka suka je wajen masu zuwa, mai zuwa wajen Allah, mai cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mai yin azkar da manzon Allah ya faɗa, wallahi sai su je su ta kulumboton shi, ba abin da zai same shi. Bai ma san suna yi ba. Su kansu bokan za su ce wannan mutum karɓi da shi, domin ya riƙe Allah, ya riƙe addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Wannan Allah ya ce inna kafainaka almustahzi'in. Wata rana shi da jama'arsa mushrikai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce muna so ne a wannan makan da muke ciki, kaga duwatsu ne, mu ga cikin duwatsun nan ruwa yana bulbulowa ta ko ina, idan ruwa ya bulbulo ta ko ina, ka gani, sannan za mu yi imani da kai. Sai Allah ya saukar da wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a. Ba za mu yi imani da kai ba har sai ka fitar mana wato da idindinan ruwa. Yambu shine idan da yake bulbulowa wanda kowa zai iba ya amfani da shi. Kun ga fa wani mai ake cewa tahaddi, ƙalubale yake wa manzon Allah a Maka. Za ku ji abin da suke tambayan shi. Haka nan wata rana a cikin suratul Kafi Allah yake cewa fala allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Dan manzon Allah sallallahu alaihi ya samu kunci ƙwarai, kaman ka zo ne kaga mutane gashi suna cikin hallaka, kai ta musu bayani, kai ta musu wa'azi dan su zo ku tsira, sai kaga kawai ai su kaman yanzu ne da halin da muke ciki dai. Kun ga dai halin da muke ciki, hali ne na wayoyin ni su ko, amma a halin yanzu ake ciki wasu ke haɗa baki da waɗansu kuma ake cutan ku, wasu ke haɗa baki da wasu ake kashe waɗansu, wasu ke haɗa baki da wasu ake kwashe waɗansu dukiyarsu. A halin da ake ciki matarka za ta cuce ka, a halin da ake ciki ɗanka zai cuce ka, kana biya mishi kuɗin makaranta, kana ci da shi, kana shayar da shi, kana komai, amma Allah Allah yake ka mutu, ka mutu, musamman in kana da ɗan wani abu. Shi wannan mai gadin ya ƙe tafi, kaji wai mai gadi. Shi sa nake tausayin masu arzikin da suke ɓoye arzikin su ƙin komai da shi na alkhairi. Kaga mutum ya mallaki dukiya, ya mallaki mutu, ga bayan Allah nan birjib da zai musu abubuwa wanda zai shiga aljanna kai tsaye, amma ya ƙi. Kai ta gadin kayan wani, kai kuma naka ka bar shi ya lalace. Ka je asibiti ka gani, ka ga bayan Allah wani akan ₦3,000 wallahi magani ya je aka rubuta mishi ya saya, ₦3,000 ba zai iya ba, sai ce a bashi na ₦500, shauran daga baya kuma sha. Kuma magunguna in likita ya rubuta maka in gaba ɗaya ne, to dole sai ka sha gaba ɗaya, sai ka sha ka ga magungunan ba su yi maka aiki ba. Kuma ka ga wani an yanke mishi kafa, wani ido, wani kunne, wasu a asibitin ma bayan ba kuɗin asibiti ba kuɗin abincin da za su ci. Yanzu da masu kuɗin mu za su je su samu irin waɗannan su ta biya musu, ba ka ga arziki ya malalo mana ba, za mu samu kwanciyar hankali. Amma ina ga maƙota nan, dukkanmu nan ba wanda bai san gidan maƙocin shi wanda yake cikin talauci, yake cikin halin da yake ciki, kowa ya san maƙocin shi, amma ba wannan.
Ba taimakekeniya. To wannan aya ta zama mana darasi. Wannan mutum duk abin da ya faɗa sai Allah ya mai mishi martani. Kun ga lokacin da ya karɓi bashin, ya nemi wani mutum ya zo ya mishi aiki, da ya masa aikin ya gama, sai ya ce ba zai bashi, shi mutumin musulmi ne, sai ya ce ba zan baka ladanka ba. Sai ya ce me na hannu a haƙu bil jannati min Muhammadin, mu muka fi cancanta da aljanna akan Muhammad da mutanensa. Fasafa utika ujuruka fil janna, zan baka ladanka a aljanna. Idan muka je aljanna ni ne zan baka ladan aikinka da kamun. Sai Allah ya ce tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Ai wannan aljanna da kake magana wacce za mu gadarwa bayinmu, ai muna gadarwa wanda yake taqi ne, mumini, ba kafiri fajiri mushriki ba. So kai baka da rabuwa a cikinta. Ku ga yadda Allah yake yanko magana yana mayar masa da martani lokacin da duk yayi magana sai an mayar mishi da wannan. Lokacin da yake da Khabbab bin al-Art ya bashi bashi, Khabbab ya zo ya neme shi, sai ya ce wallahi la usaddidu laka hatta tukaffiru bi Muhammad. Yace wallahi kana so in baka bashin ka sai ka zama ka kafirce wa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace la wallahi ba zan kafirce wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, hayyan wala mayitan, ko yana da rai ko ba shi da rai, ko yana da rai ko bai da rai. Jiya ina tahowa nake ji a cikin rediyo ana ba da wani fatawa, wata mata sun haihu da ana maganan soyayyan mata da miji ko suna magana, wata mata mijinta babanta ya ce ta auri mijin amma ba ta son mijin, amma bayan sun aihu biyar da shi, sai baban ya rasu. So still sai ta koma ta je tana neman fatawa, tunda ta cika wa babansa alkawari ta auri mijin nan, yanzu kuma baban baya nan, so yanzu za ta iya neman haƙƙinta mijin ya sake ta, ta je ta auri wanda take so. Wasu malamai sun yi ijtihadi, Allah ya saka musu alkhairi, suka ce eh, tunda dama dan ganin idan babanki ne kika yi, saboda haka ki je ya sake ki. Kuma suka kira suka ce ka san dama wannan matar ba ta san ka? Yace ya sani, ta yi biyayya ne ga me, ga babanta. To yanzu baban baya nan, so in baka ba rigewa kake nema baka sake ta kawai. Na ce watakila malamin shi ma ya ganta ne yana so ko a sake ta ya je ya aura. Amma in ba haka ba, ina ya manta da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi da yake cewa mutum biyayyan iyaye, wanda ya zo ya ce ya Rasulullahi nawa iyaye na biyayya biyayya sosai, amma sun mutu, har yanzu akwai shauran biyayya? Ya ce eh, abin da suke so kai musu, ka bi ka je ka dinga gaida waɗanda baka gaisarwa sai in suna da rai, to yanzu ka je ka gaishe su. Ina wannan? Ai in har ta yi biyayya ga mahaifinta yana da rai, to bayan ya mutu ba ta ci amanansa ba, domin wannan cin amana ne kuma. Saboda haka tunda ta yi auren har sun aihu 'ya'ya biyar, to sai ta haƙura mana, ta zama kwashi kwara kuma yanzu kam. To amma a cikin labarin naji suna bayanin cewa ta je ta auri wancan mijin da yake son nata, wanda shi wanda ya neme ta tun tana budurwan, shi ma matar shi ta mutu, ya zo ya aure ta, suka yi auren kuma. So Allah ya yafe musu wayannan malaman, Allah ya yafe musu. Saboda haka lokacin da ya zo wajen Khabbab ya ce wallahi ba zan saba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, la hayyan wala mayitan wala hina tub'ath, har lokacin da za a tada kai. Kaga shi ya san cewa yana musun cewa ba za ta da shi ba, ya ce lokacin da za ta da kai ma ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala al-as mustahzi'an, sai yake cewa fa inni idan man ba'asta. Qala al-Khabbab na'am. Okay, yana cewa ni ɗin nan yanzu shi na ni ma za a tada ni? Khabbab ya ce na'am. Qala al-asi gadan ba'ista ji'itani, gadan ba'istu ji'itani wa sayakunu malun wa waladun fa utika. Yace to goban in an tada ni to ka zo ka same ni, za ka same ni da dukiya da 'ya'ya da komai da komai, sai in baka kuɗinka. Wa qala innakum tazumuna annakum tub'athuna, kuna raye cewa za a tada ku, Wa anna fil jannati zahaban wa fiddatan wa hariran, aljanna akwai gwalagwalai, akwai azurfa da tagulla, akwai kuma hariri. Fa ana aqdika, zan iba daga cikin nawa in biya ka bashinka. Fa nazalatil ayatu allati dhakarnaha, afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada, har zuwa ƙarshe. Wa nazalat aya aidan a cikin suratul Yasin, Allah yake cewa awalam yara al-insana anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Shin dan mutum bai gani an halicce shi ne da dan ɗigo, digon mani ƙwaya ɗaya, ɗigo ya shiga cikin mahaifiyarka. Wannan digon manin wanda da zai shiga, da zai sauka a tafin hannunka, me za ka yi? Wanke za ka yi. Ina jin da wahala mutum mani ya sauka a hannun shi ya sha mai ya lashe kamar yadda yake lashen zuma ko? Ƙazanta ne. Amma sai ka ga mutum ya zo an halice shi, an mai da shi gudan jini, an mai da shi tsoka, an mai da shi kaza, har a lulluɓe shi. Ka duba cikin Suratul Muminun da Allah ya bayanin yadda ya halittan ɗan adam da shauransu. Amma wannan ɗan jaririn da zai tashi ana tarerayen shi, yadda za a ɗauke shi ma in baka iya ba sai an haɗa maka shi, a sa maka a tsumma, a sa maka a bargo, a ɗan riƙe shi da sauransu. Musamman maza da yawa ba su iya riƙe yara ba, ba su iya riƙe yara ba. Sai kaga da ya riƙe yaro, yaro ya fara kuka, da uwar ta karɓa ko kuma mace ta karɓe shi, sai kaga yaron ya yi shiru. Haka ne ko? To wannan wata rana ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi tare da mutanensa, sai zo da wani ƙashi, busasshen ƙashi, sai ya ce arji hayat ila hadhihi azma. Sai ya ce ya Muhammad, ga wannan ƙashin, na so ka mayar masa da rayuwarsa yadda yake. Kamar mutum ya zo da me ake kira jinjima, ƙwarangwal ko? Ya zo da ƙwarangwal ya ce to ga ƙwarangwal, mayar masa da rayuwarsa mu gani. Wannan istihza'i ne. Da ya yi wannan istihza'in sai Allah ya saukar da cewa wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim. Yana buga mana misali, ya manta da yanda shi ya aka halice shi. Yana cewa zai tada me kashi, alhalin kashin ya zama idamin baliya. Na'am, na tsaya akan wannan mutum saboda mu san irin ta'annati shi. Malam ya aibo ɗan kaɗan ne kawai ya bamu misali, amma mu san irin ta'annatin da mutum ɗaya yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan kai ka samu sauƙi a zuciyarka idan ka ga mutane da yawa suna maka izgilanci akan addinin da kake riƙe da shi, kai haƙuri kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haƙuri. Akan shi ne Allah maɗaukin sarki ya saukar da shi da Umayya bin Khalaf, Allah ya saukar da wailul likulli humazatin lumaza, saboda yawan da suka yi wajen yafice da kibce da zumɗe da cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sa'an nan kuma da walakanta wato du'afa da marayu, a kansu Allah ya saukar da ara'aita alladhi yukadhibu biddin fa dhalika alladhi yad'u al-yatim. Duk inda dukiyar maraya sai ya cinye ta. Wala yahudu ala ta'amil miskin. Kun ga hatta wajen kwadaitarwa, in ba za ka ciyar ba ka kwadaitar da masu hali su ciyar, shi ma yana daga cikin aiki da za ka yi na lahira da Allah zai baka lada. Saboda haka lokacin da Qasim ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai ya ce inna Muhammadan abtar, Muhammad ya zama mai yankakken baya. So duk 'ya'yansa maza ba sa rayuwa. Ibrahim ya rasu, Qasim ya rasu, Abdullahi ya rasu. So 'ya'yansa maza, to kazan yawancinmu mun fi gadara da 'ya'ya maza, haka ne ko? Kowa yana so ya samu magaji. Idan annabi ya yi sha'awan Allah ya bashi ɗa namiji, yana so ya gaje shi ne, amma ba ya gaji dukiyar shi ba, ma'ana ya gaji annabtan shi, kamar yadda annabi Zakariya ya dinga roƙon Allah, Allah ya bashi annabi Yahaya don ya zama ya gaji wato turas na gidansu na abin nan. Amma kai yanzu baka da wani hujjar da zaka ce kana son dole sai namiji. Mazan ba su ake haɗa, to ka haifi namijin ma ka gani mana, da ya aure ya barka kenan. Yana aure ka gama mishi komai da komai ko sai tara ya tattara ya koma wani gefe ɗaya, ya koma gefe ɗaya, daga shi sai matar shi. Da ta fara aihuwa Daga shi sai matar shi sai 'ya'yan shi, kannansa ma in sun zo gidan haushi yake ji. Amma in kana da 'ya mace fa, ko gidan wa take, za ta dawo gidanka kuma za ta tausaya maka. So ka ce Allah ya baka ɗa nagari, Allah ya baka, sawa'un namiji ne ko mace, in Allah ya baka nagari su za su ji kanka. Saboda haka sai yake cewa ‘ya'yan manzan Allah ba sa rayuwa. Ya ce da u Muhammadan, ku ƙyale shi, fa innahu rajulun abtar, mai yankakken baya ne, la aqiba lahu, ba shi da wanda su gaje shi, law halaka in qata zikruhu, da in ya riga ya kare to shikenan kun huta da komai, wannan da'awar tashi ta mutu kenan. Kun tuna kamar lokacin da Obasanjo, lokacin da ake addini, lokacin da ake shari'a, ya ce ku ƙyale wannan shari'ar ta siyasa ce, shari'ar da za ku ji tsoro ita ce shari'ar da malamai za su kawo, amma wanda ɗan siyasa ne to da siyasar ta mutu wannan shari'ar ta mutu kenan. Abin da ya faɗa haka ne daga shi ba. Yanzu ina ne aka fi ɓarna a jihohin? A Zamfara an fi ɓarna. Ana aka samu ana ɗaukan Alƙur'ani ana sa a masai, ana aka samu suna layi suna tafiya wajen boka waye ba su maganin bindiga kar Turji ya kashe su. Ana aka samu duk wani ɓarna da ake ana yi. Wani lokaci idan ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi wannan, sai Allah ya saukar da inna shani aka huwal abtar, wanda duk yake gaba da kai yake abin nan shine wanda yake da yankakken baya. To wannan takaitaccen tarihin wannan mushrikin kenan. Kuma babu shakka wannan mutum Allah maɗaukin sarki ya nuna mishi ƙarshen shi, ya nuna mishi iyakarsa, ya nuna mishi cewa Annabi sallallahu alaihi zikirin shi ba ma haka ba, amma gwama har tashin alƙiyama ba wani mai kiran sallah da zai kira sallah face sai ya hada da Annabi sallallahu alaihi. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah sai ya ce me? Ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ka zo tahiyya baka ambaci manzon Allah ba sallallahu baka da sallah, baka yi tahiyyar ba. Haka ne ko? Allah ya ambace shi, wa rafa'ana laka dhikrak. Allah ya daga ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana zaune yanzu salati ɗaya in kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya maka 10. Salati 10 na Allah madaukin sarki ya fi salatin duk duniya da abin da ke cikinta. Amma idan kai ƙwaya ɗaya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa raham Muhammadan wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, to Allah zai maka 10. Yanzu ni Allah ya mun 10, ku kuma kuna zaune a zuciya ba? To a zuciya wa ya ce maka a zuciya? Ai ko an ce in an kira sunan Annabi Muhammad sai ka ce sallallahu alaihi wasallam, kowa ya ji ka, ba wai kai a zuciya ba. Tsoron wa kake ji? Allah ne fa ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, sannan ya ce ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Annabi Adam an ce wa mala'iku su masa sujada, haka ne? Amma wannan Allah ne da kanshi ya mishi salatin da shi da mala'ikun, kuma ya ce mu ma mu yi. Saboda haka ina ganin malam a nan za mu dasa aya, saboda in muka tashi za mu tashi akan wa min jama'atul musad al-Aswad bin Abdul Yagus.
Akramakallahu, game da su yara da aka yi bayani yaran mu na yau, tunda wannan kafofi ne na watsa labarai da ake ainihin abin nan.
Na'am. Na'am.
Akwai irin abubuwa da suke na koyi da ainihin Yahudawa su ma da me da me malam, ko akwai kira da malam zai?
To malam, sun lokaci ya wuce, wannan wani topic ne mai zaman kanshi. Yana magana ne akai, ana nuna yana magana akan wani ma ya mun magana a jami'a akan abin yayi muni yadda matasanmu suke koyi da irin wannan aski na banzan. Kaga wani irin aski an yi shi nan, wani abin ma ba fasali. Wannan koyi ne da Yahudawa, kuma manzon Allah sama ya bayyana mana la tattaba'unna sunana man kana qablakum. Kuma wannan da kuke gani kuke magana akai ɗaya ne daga cikin guda 1000 da ake yi. Ku je auren rakin mu, auren mu yanzu ba ya koma na Yahudawa da Nasara ba? Jana'izar mu me ya rage? Biki ake yi a jana'iza in an mutu. Abincin da zaka ci a wajen jana'iza shi zaka ci a wajen, wani lokaci a wajen biki ma ba zaka ci shi ba. Eh to ka gani? Take away. To ka gani? Wani ya je ya gani aka ce Allah ya ƙara, Allah ya sa a sake irin wannan mutuwan.
Allah ya maimaita ba? Eh, kaga amma za ce maimaita kan shi ba zai yadda ba. So matsalar ita ce, wato mun sau Allah maɗaukin sarki. Wannan abu ne mai yawa. Za mu samu wani lokaci, malam ka rubuta lokaci, sai mu kirawo wasu malamai, sai a zo a yi lacca akan irin waɗannan abubuwan. Ya yi lacca a faɗakar da mutane. Gashi nan malamai suna ta wa'azin, suna komai, amma matsalar idan mun yi karatun ba ma sa shi a cikin aiki ne. Mukan ɗauki labarin, muka ɗauki karatun kamar labari ne ake bamu, kamar yadda da malamai mu, Allah ya saka musu alkhairi, in an ce ayyuhal kafirun, ya ce ya ku kafiran Maka, sai a tsaya a nan. Mushrikai, ya ce mushrikan Maka, sai a tsaya a nan. Ga mushrikai a Kaduna, ga suna a Zaria, ga suna a Kano, ga suna a ko'ina, har cikin Makan yanzu za a samu mushrikan. Amma wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ba za mu fasa faɗakarwa ba, kuma mu ma za mu roƙi Allah ya sa ya tabbatar da mu a sabati akan digadigan mu, domin dan kaga wani yana yin barna, in ka masa dariya, wallahi sai Allah ya zo ya jarrabe ka, kai ma sai ka zo ka fada, baka san ka fada ba, kana ganin kamar kana kan hanya ne, ashe ka riga ka halaka, kai nisa, kai baka sani ba. So mu yi musu addu'a, Allah ya shiryar da su, Allah ya gyara musu lamarin su, Allah maɗaukin sarki mu kuma ya kare mu, ya kare mu, ya kare zuriyar mu, ya kare kuma wanda muke ƙauna da wanda yake kaunan mu. Ina ganin lokaci ya riga yayi ko? So nan za mu dasa aya. Akwai mai tambaya ɗaya ko biyu? Na'am.
Wani malam, tunda Allah ya ɗaukaka sautinka na duniya ne, to dan me ba za a sa wannan faɗakarwar a cikin huɗuba ba, dan a faɗakar da mutane, domin ya fi awwa da kan malam ya mana program? Wannan shi ma yana da wani tasiri in aka yi, domin huɗuba dama ana faɗakar da al'umma ɓannar da suke ciki ko kuma wani abu na alheri.
Allah saka maka da alkhairi. Mun ji, mun ji, noted insha Allah. Sai mai kuma?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Muna amfani da wannan dama cewa insha Allah muna sa ran duk an jima za mu yi za mu buɗe masallacin Abbas Sisi, wanda akwai wa'azi da za a wanda shi chief imam shi zai jagoranci wannan gudanar da wannan wa'azi a wannan masallaci.
Zo nan saboda sanan su ɗauka ai.
So muna fatan duka za mu haɗu a can insha Allah bayan magariba zuwa abin da ya sauka bayan isha insha Allah.
Addu'a. Bismillah.
Ko da Allah ya kaddara an yi ruwa, to za a ci gaba da yi wa'azi insha Allah. Allah ya sa mu dace.
To abin da malam ya karanta da mu, Allah ba mu ikon aiki da shi, Allah kuma ya ƙara malam lafiya. Sauran malaman da ba su lafiya, irin alaran Malam Ibrahim na ibin wannan masallaci, shi ma yana fama da jiki, Allah ba shi lafiya. Akwai makocin masallaci shi ma, Honorable Shehu Ahmad Jain, shi ma yanzu haka yana asibiti, da kuma Alhaji Halilu Raba, muna fata Allah ba su lafiya. Mu ma Allah ba mu lafiya gaba ɗaya. Kowa da bukatun da muke wannan wuri, Allah ka biya mana. Abin da yake damun mu, Allah ka mana maganin sa. Wannan karatuka, Allah ka ba mu ikon sanya su a aikace kamar yadda malam yake cewa. Wannan shine zai sa mu samu nasara a rayuwa. Allah ta'ala ka taimake mu taimakonka. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba ya rabbal alamin. Allahumma thabbitna ala al-haqqi mahma kanat al-kawarith. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma ruhmaka ruhmaka bina. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا. اللهم لا تأخذنا بما فعلنا. اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا. أنت ولي ذلك والقادر عليه. ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم اغفر لنا يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.